Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Rayyanul Hassanu ya bi ta da kallo kawai, bai ce komai ba. Ita kuma ba ta fasa kallonsa ba, tana yi masa murmushi har sai da aka kule da ita. Falo ne tangameme wanda ƙawatuwarsa ta wuce gaban kwatance. Domin sa'ad da aka shigo da su Yarima Rayyanul Hassanu, domin sa'ad da aka shigo da Yarima Rayyanul Hassanu, sai ya zama ɗan ƙauye ya kama kalle-kalle, amma ko da ya hango Gimbiya Rahisa zaune a kan wani dogon tebur mai cike da kayan abinci iri-iri, sai ya saki jikinsa don kada ta gane cewa an burge shi. Cikin tafiyar taƙama, Rayyanul Hassanu ya ƙarasa gare ta, ya ja kujera ɗaya da ke ƙarƙashin teburin ya zauna. Ko ta yi ba ta yi masa ba, ya fara cin abincin. Dama a wani lokaci tuni wasu kuyangi biyu sun fara ciyar da Gimbiya Rahisa. Ɗaya tana ba ta abinci ne da cokali, ɗaya kuwa tana goge mata maiƙo da wani farin ƙyalle mai haske. Haka dai Rayyanul Hassanu da Gimbiya Rahisa suka yi ta cin abinci har suka ƙoshi. Ko da suka gama cin abincin, sai suka ci gaba da hira, suka shagal ainan har dare ya soma ba su ankara ba. Sai da wata kuyanga ta zo ta ce, "Ya shugabata, lokacin barcin ki yayi." Rahisa ta dubi kuyangar ta daka mata tsawa ta ce, "A yau komai ya sauya, sai yadda na so haka za a yi. Idan ina jin bacci zan buƙace ku." Fart sai Rayyanul Hassanu ya tsere kuyangar ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba, ranki ya daɗe. Ki sani cewa hira tsakanina da ke ba za ta ƙare ba, ko da kuwa za mu kwana muna yi. Ni ma yanzu zan tashi na je na kwanta." Cikin fargaba Rahisa ta ce, "To yaya batun yi mini magani?" Rayyanul Hassanu ya yi murmushi ce, "A daren yau zan fara wannan aikin, kuma da izinin Ubangiji na zuwa gobe da safe buƙata za ta biya." Ko da ji wannan batu sai Gimbiya Rahisa ta dube shi cikin tsananin mamaki ta ce, "Haba ya kai wannan ɗan sarki, ya za ka ce za ka iya kammala wannan aiki a tsakanin daren yau zuwa gobe da safe, alhalin sama da mutum 1,000 ma masu maganin duniya sun ɓata shekaru suna wannan aiki ba su sami nasara ba?" Rayyanul Hassanu ya sake murmushi a karo na uku ya ce, "Ya ki wannan gimbiya, ki sani cewa babu abin da zai gagari Ubangiji na, don haka ki zuba ido kawai ki sha kallo. Yanzu sai ki sa a yi mini jagora zuwa inda aka kai ‘yan uwana." Raisa ta yi murmushi bata ce komai ba, kawai sai ta dubi wata kuyanga ta yi mata inkiya. Kuyangar ta dubi Rayyanul Hassan ta ce, "Ka biyo ni a baya." Ba tare da gardamar komai ba Rayyanul Hassanu ya bi wannan kuyanga suka nufi wani ɓangare daban na gidan. Sai da suka kusan kulewa sannan ya waigo bisa mamaki, sai gashi har yanzu Gimbiya Rahisa na nan a wajen tana kallon bayansa. Ko da ya arba da fuskarta sai ga tana yi masa wani irin kallo mai ɗauke da alamar tambaya. Ko shakka babu irin wannan kallo na da nasaba da so. Take Rayyanul Hassan ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, kawai sai ya juyar da fuskarsa ya ci gaba da tafiya. Cikin wani ƙasaitaccen falo kuyangar ta kai Yarima Rayyanul Hassanu. Da shigarsa cikin falon sai Yarima ya iske baiwa Sharifatul Masliya a tsaye tana kaiwa da komawa cikin tsananin damuwa. Shi ko bawa Fallos na zaune a gefe ɗaya ya riƙe tasbaha yana lazumi. Ko daga haka sai Sharifatul Masliya ta taho gare shi a lokacin da kuyangar ta rako shi ta juya dab da sauri ta fita daga cikin falon. Sharifatul Masliya ta tsaya dab da Yarima har ma suna iya jin numfashin juna, ta dube shi cikin matuƙar damuwa ta ce, "Haba ya shugabana, yaya za ka daka ta Gimbiya Rahisa ka zauna kuna ta hira mai tsawo haka? Shin ka manta ne da abin da ya kawo mu ne? Ai kamata ya a ce tuni mun dukufa wajen roƙon Allah bisa neman biyan buƙatar da ta kawo mu." Yanda Yarima Rayyanul Hassanu ya ji wannan batu sai murmushi ya dubi Sharifatul Masliya bai ce komai ba, sannan ya je ya zauna a kan wata doguwar kujera. Ya ɗago kai ya dube ta ce, "Ya ke Sharifatul Masliya, ki sani cewa mara lafiya irin Gimbiya Rahisa yana buƙatar kulawa da samun ƙwarin gwiwa cikin tattausan lafazi, in ba haka ba kuwa zuciyarta ta buga. Kin sani cewa ta fitar da rai ga samun waraka bisa lalurar da take ciki. Wannan zuwa namu ba ƙaramin ɗebe mata kewaye ba, kuma ya ƙara mata matuƙar ƙwarin gwiwa da farin ciki. Yanzu abin da nake so da ke shine mu yi alwala, mu yi nafila, sannan mu ci gaba da addu'a akan Allah ya bawa Gimbiya lafiya ta warke daga wannan cuta. In ya so bayan nan sai mu kwanta mu yi bacci." Kwarji wannan batu sai Sharifatul Masliya Ta ɓata rai ta ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, a gaskiya ni yanzu na so majin barci, kwanciya zan je na yi. Sai dai ku yi wannan addu'a." Gan faɗa kan ki da wuya. Sai Sharifatul Masliya ta juya ta shige cikin ɗakin da ke wannan falo ta rufe ƙofa. Al'amarin da ya fusata Yarima Riyanul Hassanu kenan, ya buɗe baki da nufin ya ƙwala Sharifatul Masliya kira. Sai ba Fallos ya tari numfashinsa ya ce cikin ƙaramar murya, "Rabu da ita ya shugabana, kishi ne ya dame ta." Cikin matuƙar mamaki Riyanul Hassanu ya ce, "Ban gane me akan me take kishi ba." Fallos ya yi murmushi ce, "Ya shugabana, ina tabbatar maka da cewa a halin yanzu Sharifatul Masliya ta kamu da ƙaunarka. Kuma ta fuskanci cewa Gimbiya Rahisa za ta raba ka da ita. Wannan shine abin da take wa kishi." Ko da jin wannan batu sai Yarima ya murmushi bai ce komai ba. Nan dai su biyun suka shiga kewaye suka yi alwala, sannan suka fito suka yi nafila. Kuma suka shiga roƙon Allah akan ya warkar da Gimbiya Rahisa domin warkewar tata ta zamo sanadiyar musuluntar mutanen wannan birni na Baitul Balus. Ba su gushe ba suna wannan addu'a har sai da lokacin sallar asuba yayi. A sanan ne baiwa Sharifatul Masliya ta fito daga cikin ɗaki. Ko da suka dubi idanunta sai suka ga babu alamar barci, wato da gani ba ta rintsa ba. Nan dai Sharifatul Masliya ta je ta yalwala, sannan ta tsaya a bayan su Yarima ta bi jam'i suka yi sallah. Bayan sun idar da sallar sai suka sake yin addu'a bisa samun nasarar abin da suka fito yi, sai da alfijir ya keto sannan suka kwanta. Nan nan kuwa barci ya kwashe su. Bushin algaita da kiɗe-kiɗe ne ya tashi su Yarima daga barci. Ko da suka farka sai suka ji a gidan sarautar gaba ɗaya ya ruɗe da shewar jama'a. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan. Da farko sai suka yi tsammanin ko wata al'ada ce ta mutanen garin haka, a tashi da sassafe ana kaɗe-kaɗe. Don haka sai suka tashi suka kimtsa kada a zo a riske su a kwance ko wanka ba su yi ba. Bayan su Yarima Rayanu Hassanu sun gama kimtsawa, sai Rayanu Hassanu ya koma gefe ɗaya ya yi zugum cikin alamun damuwa da tunani. Al'amarin da ya matuƙar baiwa ba Fallos da baiwa Sharifatul Masliya mamaki kenan. Sharifatul Masliya ta taho gaban Yarima ta tsuguna a gabansa ta ce, "Ya shugabana, lafiya kuwa? Tunanin me kake yi ne haka?" Ko da ji wannan tambaya sai Yarima ya ajiye numfashi sannan ya dube ta cikin matuƙar damuwa ya ce, "Ya ke Sharifatul Masliya, ki sani cewa ina cikin mummunan tashin hankali bisa wani mafarki da na yi a can barci na. Hakika a cikin mafarkin an nuna mini cewa birninmu na Nurul Jalis na cikin mugun hali. Jama'a sun bijircewa Allah, banda saɓonsa babu abin da suke, kuma an nuna mini cewa iyayena sun fi kowa shiga cikin mugun hali, har ma sun gudu daga cikin birnin sun koma cikin daji da zama saboda so ake hallaka su. Ni kam yanzu hankalina ya koma kan gida, don haka ba zan iya ci gaba da aiwatar da abin da muka fito yi ba." Sa da Yarima ya zo daidai nan a zancensa sai hankalin Fallos da na Sharifatul Masliya ya dugunzuma ainan. Duk su biyun suka yi shiru suna tunanin abin da ya kamata. Daga can sai bawa Fallos ya dubi Yarima ya ce, "Ya shugabana, ka tuna cewa wannan fitowa da muka yi mun fito jihadi ne, kuma har yanzu ba mu kammala jihadin ba. Mecece ribar mu idan muka koma gida muka tarar da cewa mafarkinka gaskiya ne? Kaga kenan gida ta lalace, waje kuma bata gyaru ba. Babu abin da ya kamace mu face mu zage da mutse mu ci gaba da wannan jihadi har sai mun ga mun sami nasara. Sannan mu koma gida. Ya kai Yarima, kai sani cewa ko da mafarkinka ya zama na gaskiya, ai ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma duk abin da zai biyo baya da izinin Allah sai gaskiya ta kora ƙarya. Kurawa Fallos ya zo daidai nan a zancensa sai jikin Yarima Riyanu Lasanu ya yi sanyi, ya tabbatar da cewar shawarar Fallos ita ce mafi alheri a gare su. Gama jawabin Fallos ke da wuya sai suka ji ƙofar ta buɗe. Ko da suka yi arba da waɗanda ke tsaye a bakin ƙofar sai suka cika da tsananin mamaki. Su ma suka miƙe tsaye aka ƙwara juna idanu. Ba wasu bane a tsaye ba face Gimbiya Rahisa da Sarki Yazid, fuskokinsu cike da annuri da farin ciki. Gimbiya Rahisa na tsaye bisa ƙafafunta tamkar ƙafafun ba su taɓa shanyuwa ba. Hannayenta sun miƙe samɓal sun yi lafiya, sai murmushi take ta kasa rufe baki. Ashe wannan kiɗe-kiɗe da su Yarima suka je ana yi a cikin gidan sarautar duk na farin ciki ne bisa samun lafiyar Gimbiya. Sarki Yazid da Gimbiya Rahisa suka ƙarasa gaban Yarima, sai kawai Yazid ya rungume Yarima yana mai godiya da nuna tsananin farin cikinsa, sannan ya janye jikinsa daga cikin nasa suka fuskanci juna ya ce, "Ya ga wannan saurayi mai abin mamaki, kai sani cewa aikinka ya yi kyau domin gashi Gimbiya ta warke daga wannan cutar tamkar ba ta taɓa yi ba. Bisa wannan dalili ne na shirya gagarumar walima ta kwana 7. A halin yanzu ina son na cika alƙawarina na farko, wato zan karɓi wannan addini naku mai albarka tare da ‘yar uwa ta Rahisa, sannan daga baya na ƙaddamar da addinin ga dukkan Al'ummata, ina sanar da kai cewa a halin yanzu na sa an rufe ƙofar birni na, na kafa doka ta ba shiga da fita har sai bayan kowa ya karɓi addininku, saboda gudun munafukai waɗanda ka iya fita su je su sanar da su sarki. Ko da ji wannan batu sai su Yarima suka cika da matuƙar farin ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, Yarima ya biya wa Sarki Yazid da Gimbiya Rahisa kalmar shahada suka maimaita. Gama faɗin hakan ki da wuya sai Sarki Yazid ya kama hannun Yarima ya ja shi suka fita. Ita ma Rahisa sai ta kama hannun Sharifatul Masliya suka bi bayan su Sarki Yazid. Nan fa suka yi ta tafiya a cikin gidan sarautar har suka isa fada. Da shigar su cikin fadar sai suka iske ta cike makil da manyan baƙi daga sauran garuruwan da ke ƙarƙashin birnin Baitul Balus. Abin da ya ɗaurewa su Yarima kai shi ne yaushe waɗannan baƙi suka baro garuruwansu har suka iso nan a tsakanin daren jiya zuwa wayewar gari. Nan dai su Sarki Yazid suka hau can saman gini inda karagar mulki take tare da su Yarima suka zaunar da su bisa kujera na alfarma. Zaman suke da wuya sai ga kuyangi sun fara shigowa da kayan cece da na shaye-shaye iri-iri suna ajiyewa a gaban mutane. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sarki Yazid ya miƙe tsaye ya fara bayani kamar haka.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.